بسم الله الرحمن الرحيم. Na ne وفي الذي وافق في اسمه الأبا نحو عدي بن عدي النسبا وان يزد مع جده فحسني كالحسن بن الحسن بن الحسن وشاهه قد بانا عمران عن عمران عن عمران أو اسم شيء لأبيه يأتسي ربيع بن أنس عن أنس
أو شيخه أو شيخه.
والراوي عنه الجالي يرفع وهم القلب والتكرار مثل البخاري راويا عن مسلم ومسلم عنه روا فقسم
وفي الذي وافق الأبا.
Haka nan kuma akan sami ɗan da yake sunansa ya daidai da sunan mahaifinsa, da sunan ɗan da sunan uban duk ɗaya ne.
لا وعدي بن عدي.
Kamar Adiyu ɗan Adiyu badokin da ya yi wa Sayyidina Umar ibn Abdulaziz Alifa adali aiki a Mausil, wato an naɗa shi kula da garin Mausil, shi yasa ya kamar aikin gwamna, wanda hadisinsa Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah duk sun fidda shi. To yayi wafati hijira ta 120. Nasaba wanda yake abin danganawa ga mahaifinsa Adiyu, shi kansa Adiyu kuma ubansa ma Adiyu.
وإن يزل مع
Idan ya ƙara tare da kakansa ya zamo da sunan ɗan da uban da kakan duk ɗaya.
فحسن.
Fa hassini, to ka kyautata wannan, wannan yana da kyau. Fa hassini, ka kyautata shi.
نعم. كالحسن بن الحسن.
Ina misali kamar Hassan wanda yake shi ya yi wafati hijira ta 145, wanda shi hadisinsa akwai a cikin Abu Dawud da Nasa'i. Ɗan Hassan, shi wannan Hassan ɗin shi ya yi wafati wato hijira ta 97, hijira ta 97, wanda shi hadisinsa akwai a Nasa'i. Shi kuma ɗan Sayyidina Hassan jikan manzo sallallahu alaihi wa sallama, ɗan Sayyidina Ali, wanda shi ya yi wafati hijira ta 50. Shi yasa shi uban Sayyidina Hassan jikan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ɗan Fadima yi wafati hijira ta 50. Amma akwai kauli cewa bayan nan ne ma yi wafati, bayan hijira ta 50 ne ya yi wafati. Shi yana san da ya wafati, wasu ce yana ɗan shekara 49, bisa cewa a shekara ta farko daga hijira aka haife shi kenan. Shi kuma ɗansa Hassan, ɗan Hassan ɗin mai suna Hassan, shi ko ya wafati hijira ta 97. Shi yasa wato an ce shi Hassan ɗin ya wafati shekara ta 50, tsakaninsu a wafati shekaru 47. Shi kuma ɗansa Hassan shi ya wafati hijira ta 145, wato ya zama tsakaninsu da mahaifin shekaru 48, shekaru 48. Fa hassin ka to kaga kyan irin wannan, irin wannan yakan zo da yawa, yana da ƙayatarwa.
نعم.
To
أو شيخه
ko kuma wato ya dace da sunan malaminsa da malamin malamin nasa ya zamo duk sun bayyana sun dace da sunansa.
وشيخه
Ina misali
عمران عن عمران.
wanda yake ya bayyana a nan ta bai zamo shi Imran ɗin fa'ilin bana ɗin ne. Kada bana Imranu, a nan wajen Imranu ya bayyana, Imranu ibn Muslimin al-Minqari, wanda yake ya yi ruwaya daga Abdullahi Dinari. An ce shi hadisinsa akwai a Buhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i. To wanda yake yayi ruwaya daga Imranu, Imranu Milhana, wato Abu Raja'il Hudali ne wanda ake faɗarsa ɗin nan ko ina ne aka fi yawan faɗarsa a tasiri ne ba ana faɗarsa ko kamar wato fazl ta addini kasarin habbahu wa iza wa jahaini harra ko wajadda Allahu alala. Ana cewa kira Abu Raja'il Udari di fattabi'uni yuhibbakumullahu ko fattabi'uni yuhibbakumullahu. Shi wannan Imranu din wanda ake wa lakabi Ake wa alkunya da Abu Raja'il Udaridi ya daɗe a duniya, dan an ce an haife shi tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai sami ganin mahaifinsa ba, bai sami ganin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Yayi wafati hijira ta 105, hijira ta 105 ya wafati. Sanda ya wafati yana da shekaru 120 a duniya, yana da shekaru 120 a duniya. Akwai hadisinsa a cikin duk littattafan nan guda shida, duk littattafan nan shida akwai hadisin Abu Raja al-Utaridi. To da shi kuma yayi ruwaya daga Imran ibn al-Husaini. Imran ibn al-Husaini wanda shi kuma sahabi ne. Shi sahabi ne, ya musulunta shekarar da aka yi ta Haibara, shekarar da aka yi yaƙin Haibara. Yau wafati a Kufa hijira ta 52. To shi yasa da almajirin da malaminsa da malamin malamin ma kowanne a cikinsu yana amsa sunan Imranu. To a wasu mushayin ko sunan malamin la'abihi ya tafi ya zamo ya bi sunan uba. Ina misali kamar Rabi'u ibn Anas, Rabi'u dan Anas kuma ya ruwa daga Anas, sunan mahaifinsa haka ma sunan malaminsa yake, sunan mahaifinsa Anas, sunan malaminsa Anas. Ko kuma a can a baya a wannan littafin kaga yana faɗa cewa wato kamar hadisin da Amr ibn Murratin ya ruwaito daga Murratu, wanda shi ma wannan Amru din kaga sunan mahaifinsa Murratu, sunan malaminsa Murratu. To wannan ana ake cewa malamin nan mai shuri na hadisi Ahmad ibn Shakir, Ahmad Shakir ya yi ɗimuwa sai ya ɗauka cewa ai malamin shine mahaifinsa, alhali malamin daban mahaifin daban, sunan ne dai ya dace. To shi wannan Rabi'u ibn Anas wato Bakari ko Hanafi ya sauka ya zauna a Basra kuma daga baya koma Khurasana. Wasu suna cewa yana da ɗan shi an shi ɗan kaɗan. An ce ya yi wafati hijira ta 140 ko kafin sannan. Akwai dai hadisin sa a cikin Sunanul Arba, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. To ya yi ruwaya daga Anas ibn Malik. To ko zama malamin sa da wanda ya ruwaya daga gare shi, to shi irin wannan wato yarfa'u wahabal kalbi, yana ɗauke zaton ko an sami kalbi ne ko maimaitawa. Kada a ɗauka sanin wannan fannin zai ɗauke, kada a ɗauka cewa an samu kalbi ne a hadisin ko an samu takarari. Ina misali kamar Imami Bukhari, Abu Abdullahi Muhammad ibn Isma'il, amirul mu'minin fil hadisi, wanda ya ruwaya daga Muslim ibn Ibrahim al-Azdi. Muslim ibn Ibrahim al-Azdi ɗin nan malamin Buhari ne, wato amintacce ne ƙwarai mai yawan hadisi. A ƙarshen rayuwarsa an ce ya gamu da makanta, wato ya yi wafati hijira ta 222, 222 shi Muslim malamin Buhari yi wafati. To wato an ce duk a malaman da Abu Dawud da yake ruwa daga gare su ba tsoho kamar sa. Abu Dawud da ma yi ruwa daga shi wannan Muslim ɗin, Muslimin ɗin nan. Abu Dawud da ma yi ruwaya daga gare shi, tunda shi amma an ce duk a malamansa na Abu Dawud da ba kamar wannan. To wa Muslimu, ga ko Muslimun al-Hajjaji mai Jami'u Sahih rawa ya ruwaya daga Buhari. Shi yasa Muslim haddasana Muslimun qala haddasana Muhammad ibn Isma'il qala haddasana Muslim. Kaga ka ɗauka cewa to Muslim din ne na farko ya sake dawowa nan, a'a kowanne daban. Wancan na farkon Muslim ibn al-Hajjaj ake nufi, wanda shi ya wafati 261. Wannan ko Muslim na da aka faɗa na biyu shi ya wafati 222 ne. Takassimi ka tsaya ka bambance tsakaninsu. To shi ne malamin Buhari, shi Muslim ba a shi ko na farkon almajirinsa ne. Yawwa, almajirin shi Muslim wanda ya yi wannan littafin Jami'u Sahih, ai almajirin Buhari ne, abokinsa ne kuma almajirinsa, abokinsa ne almajirinsa ko. Bismillahir.